Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A haka Mahir ya haƙura tare da zubawa sarautar Allah ido, ya kuma ci gaba da kula da ita. Tare da shawarwarin da suka bashi yake ɗaukar ta suna fita yawo. Idan lokacin sallah ya yi, yana tare da ita, idan ta ga yana yi ita ma yi take. Sosai wani irin jituwa da shaƙuwa ya shiga tsakaninsu gabaki ɗaya. Mahir ya tattara zuciyar shi ya miƙa wa Nur ba tare da sanin ya mutu a kanta ba. Sai da ta fara ciwon cikin period, zarewa ta tana ta ihu tare da dukan shi, da ƙyar aka mata allurar da zai rage mata ciwon tare da barci shine aka samu sauƙin abin. Tana barci duk ta jiƙe jikinta, ko da ta farka ganin ta cikin jini ihu ta saka tare da neman ƙwace jikinta daga saka mata belt. Sai da nurses har biyu suka mata allurar da zai hana ta komi, tana kallon suka saka mata. Suka mata har wanka tare da gyara mata jikinta suka maida ita gadon. A hankali suke kula da ita tare da bata magani da abincin da ba zai ƙara mata ƙarfin zubar jinin ba. Shi kuma Mahir baya zama sosai, yana can ana faman kasuwanci. Amma idan ya dawo gare ta mantawa yake da kowa sai ita. Duk wanda ya gan shi ya san ya faɗa soyayyar Nur, amma ya kasa fahimtar komai akan hakan. Haka zai raba dare yana kallon ta, idan kuma idanunta biyu haka zai saka ta a gaba yana karatun Alƙur'ani. Idan yana mata karatun nutsuwa take tana sauraron shi. Abin da ya fahimta shi ne har yanzu ba ta rasa nutsuwar zuciya akan addininta ba. Don ko sallah yake ita ma haka za ta yi, duk abin da ya yi sai ta yi. Kuma cikin nutsuwa da kamala. Wani abin da ya kuma ƙara mishi ƙwarin gwiwa a kanta shi ne yadda take kame jikinta da kanta. Bata cika dariya ko shiririta ba, kawai dai idan Larabci ya motsa ne za ta cika mishi kunne da kiran iyayenta da ƙannenta. Da zarar ta fara haka to zuwa anjima za ta suma, kuma hakan ya faru ne sakamakon shan maganin da ta fara. Da haka ya maida hankalin shi sosai akan kula da ibadarsu. After few one month ta samu canji, amma ba za a ce wani abu ba, dan dai kawai tana nan sai haukar dai na raguwa, wanda ya haɗa da tasirin ibada da roƙon Allah duk da baƙon da ya rasa rayuwar shi. Duk da bokon da ya ratsa rayuwar shi, amma hakan bai hana ya fahimtar da kai yana da ibada ba. Dan mutum ne shi ma mai yawan ibada, shi ya sa Ubangiji ya mishi iyaka da aikata masha'a. Bayan shan giya, baya shan giya, baya shan taba, shi mace ba ta gaban shi, kuma baya damuwa da kallace-kallacen batsa. Mahir bai damu da jin waƙoƙi ba, abu ɗaya za ka fahimta a kan shi, mutum ne mai kishi da zafin neman na kanshi, duk inda zai zauna za ka samu yana da abin yi. Mutane suna ganin bai da mutunci kuma ba hakan ba ne. Kamewar shi tare da bin tsarin da doka ya sa ake ganin yana da zaƙewa. Kuma ko a gurin aiki ne yana yawan cewa babu amfani na baka haƙƙinka ka ƙi sauke min nawa. Ba zan maka haƙuri a kan haƙƙina ba. Wannan ya sa yake yawan koran ma'aikatan shi, amma kuma a haka yana musu ihsani. To ba sa gani yau da babu kamfanin za su koka tun da ya yi musu alkhairi ba su gani ba. Yola, kwance take tana kallon ɗakin da take yau kewar Nur. Tashi ta yi ta gangaro ƙasa, sanye take da wani doguwar riga mai dogon hannu, amma ƙasan shi a tsage yake, kana hango boxers ɗinta fari ƙal. Fari kalar kayan, zuwa ƙirjinta kuwa akwai botiri a rigar, sai ɗan igiyar da ta ɗaure ƙugunta da shi. Yadda ta yi kwalliya kana ganin shatin jikinta, ta ɗaura wani hula mai kyau a kanta. Zama ta yi daddy ɗinta ya kalle ta sannan ya ce mata, "Ya dai baby queen?" "Babu dad. Mu 'yan wata ƙasa ce?" Kallon ta yi sannan ya fara cin abincin shi. "Dad, tambayar ka nake fa." Ta faɗa tare da buga spoon ɗin hannunta. "Mahaifiyarki 'yar ƙasar nan ce, mu kuma Annaba ne na ƙasar Algeria. Nur kuma da iyayenta 'yan garin Biskira ne. Shi kenan?" Daga haka ya miƙe, kallon shi ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Dad, yaushe za ka kai ni?" "Idan kin gama sabis." Daga haka ya fice daga gidan, ta zauna tana imagine yadda za ta ga zuri'arsu. Don haka cikin tsananin farin ciki take shirya komai domin ta san idan ta tafi za ta ga manyan masu kuɗin ƙasar. Kusan ba mamaki family ɗinta ne, haka ya saka take jin wani irin yanayi na shigarta. Sannan ta yi alƙawarin idan ta fito one of large family house na ƙasar to tabbas sai ta ci uwar Nazir. Don haka take kallon yadda abubuwa zai tafi cikin jin daɗi da farin ciki. And what about Nur? Idan kuma tana raye fa tabbas akwai matsala domin Domin idan ta je Annaba sai ta je ta ga yadda familinta suke turƙa shi. Ga Mahir da Nur. Mahir ya faɗa fa, Taslim tana nata shirin cin uban Nazir ɗin. A ɓangaren Nazir kuwa ya so bin diddigin Mahir amma abu ya ci tura, haka ya je har Yola ya bincika ko da gaske Nur ta rasu. Mutanen da ya ba wa aiki suka ce tabbas sun ƙona motar da za ta Jos a ranar, amma bai yarda da batunsu ba. Da haka ya nufi Jos, a nan ya samu labarin mutuwar Nur tare da tabbatar mishi marainiya ce. Duk yadda ya so ya ji wani abu a bakin shugaban gidan marayun ya ƙi cewa komai, don haka ya bar gidan. Hannun shi ya kai mararta ya ga ta lumshe idanunta kasancewar ta gama kwanakin haila tare ta shiga kwanakin ƙyanƙyasar ƙwan halittar mahaifa, sai abin ya saka ta jin wani irin feeling sosai tare da narke mishi. Kallonta ya yi sannan ya hura mata iskar bakin shi tare da jan hancinta, lumshe idanu ta tare da sakar mishi jiki. Ta lafe a jikin shi lif. Hannun shi ya saka a cikin rigarta yana wasa da ita. Buɗe kyawawan idanunta ta yi sannan ya ce mata za mu tafi asibiti. Maƙale mishi kafaɗa ta yi tare da tura baki gaba. Kai bakin shi ya kan nata a karon farko da ta fashe da dariya tana mai faɗawa ƙirjin shi. Wani irin murmushi ya sauke, haka kawai yake jin kamar ita ɗin mallakin shi ce. Gani yake kamar dama can tashi ce. A yanzun da ya shaƙu da ita yana matuƙar shakkar ranar da za ta dawo hankalinta. Bai san yadda za ta amshi alaƙarsu ba. Yana jin ta har cikin ranshi, gani yake kamar ita ce abin da ya rasa na tsawon shekarun da yake nema. Yana ji kamar dama can da ita aka yi zuciyar shi. Shi yasa yake kuma manne mata yana kuma manne mata. Zai iya zama komai idan ta kama a kira shi kaska ya amince. Dan ba zai iya ɗaukar kasadar rabuwa da ita ba. Duk inda danginta suke a duniya sai ya nemo mata su ya kuma danƙa musu ita kafin ya. Sumbatar haɓar shi ta yi wadda ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi, tallafe fuskar ta yi. Ya haɗa nashi da nata yana dariya tare da jan hancinta da bakin shi. Hmm, ta furta iya wuyanta. Sake cizon bakinta ya yi ta kuma cewa hmm. Murmushi ya cikin jin daɗi. A halin cikin sosai ya haukace mata kamar yadda take zauce da buƙatar, cikin sauri ya ɗauke ta suna mai da ajiyar zuciya. Sakamakon yadda tsoron Allah ya shige shi, dole ya auri Nur. Ko don kar ya keta mata haddi dole ya kare martabar 'yan uwan shi. To meye girman auren nasu? A halin yanzu mahaukaciya ce bata san komai ba, idan kuma ya aure ta ta dawo hankalinta to akwai matsala domin za ta ce bata san sa ba ta son sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tabbas dole ya auri matar da za ta ɗauke shi domin baya jin zai jira Nur ta samu lafiya. Da ƙyar ya tattaro ta suka nufi asibiti, a nan aka sallame ta suka dawo. Tun da ya dawo da ita ya ba ta magani ta sha ta fara barci. Haka ya zauna yana shafa gashin kanta kusan dukkan barcin da take yana kallon ta. Tare da jin wani irin ƙaunarta na ƙara samun mafakar siyasa a zuciyar shi. Shafa bayan ta ya yi tare da tura hannun shi. Tashi kawai ya faɗa wanka domin zai yi sallah ne kasancewar lokacin sallah ya yi. Yana idarwa ya fito ɗaure da tawul, jallabiyar shi ya saka tare da shimfiɗa abin sallah. Bayan ya idar ya cire kayan shi ya ɗauko boxers ɗin shi ya saka sannan ya kwanta a saman resting chair don wallahi yadda yake matuƙar ya haura gadon tabbas zai iya aikata kuskuren da zai da na sani har ƙarshen rayuwar shi. Gara ya lallaɓa kimar shi a nan. A hankali rayuwa take tafiya tare da nasarar da yake samu daga kasuwancin da yake a ƙasar. Sai da ya kusan share wata 3 cir kafin Allah ya kawo musu Dr. Zeng Chang. Ranar da zai shiga aikin farko domin ya ce idan aka yi mata wannan aikin za a dakata. Sai bayan wata 6 a kuma saboda ba lokaci guda za a yi jinyarta ba. Lokacin da ya fara duba ta ya gaya musu hakan. Matuƙar aka yi aikin to ba lallai ba ne ta dawo hankalinta saboda zai fitar da jinin da yake kwance a kanta ne kafin ya zo ya yi na mantuwar da take fama da shi. Ranar da za a shiga aikin aka yi kira Ummi ya rasa me zai gaya mata. Kawai ya ce mata yana buƙatar addu'o'inta. Allah ya ba shi nasara, haka ta yi mishi addu'a yana amsawa. Kafin a shiga da ita sai da ya rungume ta shi da kanshi ya riƙe ta aka mata allurar kashe jiki. Yana shafa kanta aka gama shirya ta domin sun fahimci za ta ce ba za ta tsaya a yi aikin da lafiya ba, haka aka yi aikin tare da aske mata ɗan inda za a saka na'urar aikin. Tun da aka shiga da ita yake sintiri har aka gama sintiri yake.
Ji yake yi kamar ba za a fito mishi da ita ba. Aikin da ya ɗauki tsawon awanni ji yake yi kamar zuciyar shi ce ake mata aikin. Wutar gaban ɗakin aikin na mutuwa ya koma ya zauna cikin rashin sanin abin yi. Can kuwa aka turo ta, ajiyar zuciya ya sauke tare da miƙewa ya nufi gadon. Yana kallon ta, lumshe idanunta ta yi, likitan ya ce mishi za ka ɗan jure wasu abubuwan daga gare ta domin kuwa za ta iya ɗaukar wasu ɗabi'u ko ta yi halin wasu irin mutane ko halin yara, amma kar ka yi tsammanin za ta dawwama a haka, a'a. Insha Allahu da zarar an kuma dawowa aikin nan gaba za ta samu sauƙi. Miƙa mishi hannu ya suka yi musabaha tun da Mahir ya zauna a kujerar ɗakin yake kallon ta. Tausayin halin rayuwar da take ciki yake. Bayan sati 3 aka sallame ta tare da ba su maganin wata 6. Tun da aka yi aikin ya fahimci Nur tana fama da yawan rikici irin na fitinannun yaran nan. Idan ta ce tana son abu bai bata ba, take za ta kwanta ta yi ta kuka da ihu har sai ya bata. Idan kuma ya ƙi to wallahi ya shiga damuwa. Dan tsiya ma uncle take kiran shi. Ga faɗa kamar me, don haka ya tattaro ta suka dawo domin ja mishi magana take da shegen neman tsokana. Haka ta ga wata budurwa tana kallon su kawai ta yi wa matar daƙuwa. Irin uwa ta ɗin nan, ai kamar matar ta san zagi aka yi. Aka yi ta bala'i har police suka zo. Ana magana ta ce mata mama. Matar sai da ta fashe da kuka. Mahir kamar zai yi hauka, don haka ya sako ta gaba suka dawo gida. Sun iso da dare babu wanda ya sani, don haka kai tsaye gidan shi suka sauka. Yana shiga cikin gidan ya nuna mata ɗakinta tare da saka ta ta kwanta. Yana barin ɗakin ta tashi ta biyo shi waje, a hankali take bin ɗakunan tana neman shi har ta isa ɗakin shi ta shiga. Yana cikin wanka kawai ta shiga banɗakin tare da cire kayanta bai sani ba. Domin ya gaji baki ɗaya. Ya kwanta a cikin ruwan. Shiga ta fuskarta a tsorace tana yi tana ƙunshe dariyar mugunta. Tana shiga cikin rashin sani kawai ta taka mishi marar shi. Wani irin rawa jikinta ya ɗauka tare da ja da baya za ta faɗi, ya finciko ta ta faɗa cikin ruwan wankan. Hakin wahala yake tare da kallon ta ya daka mata tsawa. Kuka ta saka mishi tare da tura baki ta ce "Uncle, ka daina faɗa." Ta faɗa a daƙile tare da buge hannun shi. Tsaki ya tare da miƙewa daga ruwan, kallon shi tare da kallon shi. "Uncle, menene wannan?" Banza ya da ita ya fito daga ruwan, ita ma fitowa ta tana kallon shi. Ta kuma kai hannu za ta taɓa, "Uncle, me wannan?" "Enough," ya daka mata tsawa. Sakin kuka ta tare da cewa sai na gaya wa Ammi. Dafe goshinsa ya domin ya fahimci matuƙar bai kula ta ba haka za ta addabi rayuwar shi da tambaya. Zuba mata ido cikin wata ƙaramar shawara kawai ya finciko ta zai tura ta waje. Ta kai hannunta ta riƙo shi, bai san lokacin da ya ɗauke wuta ba. Bige mata hannu ya tare da janta zuwa waje ya wurga ta gadon shi. Domin idan bai gurza mata iskanci ba, ba za ta ƙyale shi ba. Ihu ta fara tana "Uncle, ba na so ka bari, wayyo Allah uncle." Janye ta yi tare da sauke ajiyar zuciya. Shi kaɗai ya san adadin haƙurin da yake saboda ita. Idan ya ga halin da take ciki sai ya ji babu daɗi. Yana kallon yadda take ƙoƙarin miƙewa. Ganin yayi ta yi ƙasa. Take ƙirjin shi ya shiga bugawa. Ganin yadda ta zube ne ya yi tunanin ko ya mata komai ne. Alhamdulillah ya furta, don haka ya daka mata tsawa. "Tashi ko na zane ki." "Sorry." Sorry ta ce mishi. Wando ya ɗauka ya saka tare da zura jallabiyar shi ya bar mata ɗakin don ya fahimci haukata shi take son yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.